Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya DSS ta sanar da kama wani jami'inta da ake zargi da sace wata yarinya 'yar jihar Jigawa tare da tilasta mata barin addinin Musulunci. A makon da ya gabata ne wata kotu a Hadeja da ke jihar Jigawa ta bayar da umarnin kamo jami'in tare da bincikarsa akan wannan zargi da ake yi masa kan yarinyar mai shekaru 16. A cikin wata sanarwa da mataimakiyar daraktan hulɗa da jama'a ta hukumar Febo Dozi ta fitar, DSS ta ce tana gudanar da bincike a kan lamarin. Gwamnatin Najeriya ta yi alƙawarin sake ƙarfafa dakarun tsaron ƙasar domin magance matsalar tsaro da ke addabar wasu sassan Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya bayyana haka a lokacin taron addu'o'i na musamman ga dakarun ƙasar da aka gudanar a babban masallacin Juma'a na ƙasa da ke Abuja. Hukumar ƙididdiga ta jihar Kano ta sanar da fara shirin gudanar da ƙidayen makarantun gaba da sakandare a faɗin jihar daga ranar 14 zuwa 23 ga watan Janairu na shekara ta 2026. Shugaban hukumar ƙididdiga ta jihar Dr. Suraj Suleiman ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce aikin, wanda zai ɗauki tsawon kwanaki 10, an shirya shi ne domin samar da sahihan bayanai game da ɓangaren manyan makarantu na jihar Kano domin tallafawa gwamnati wajen tsara ingantattun manufofi. 'Yan majalisar dokokin jihar Gombe biyu sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. 'Yan majalisar sun haɗa da Gabriel Galadima da ke wakiltar mazaɓar Kaltungo ta Yamma da Malam Nimrod Yari mai wakiltar mazaɓar Shongom. An kai su fadar gwamnatin jihar ta Gombe, inda gwamna Inuwa Yahaya da shugaban majalisar dokoki na jihar Abubakar Muhammad Ligerewo da mataimakinsa Sadan Bello suka tarbe su. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, zanga-zangan ƙin jinin gwamnati na ci gaba da gudana a Iran, inda masu zanga-zangan suka bijirewa gwamnatin ƙasar yayin da suke ci gaba da gudanar da gangami akan manyan titunan birnin ƙasar, suna rera waƙoƙin martani ga jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Iran tana zargin Amurka da rura wutan zanga-zangar, wanda ya rikide daga ta lumana zuwa tashin hankali. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya ce shi ma zai iya harba bindiga kamar yadda ake harbin masu zanga-zanga. Ƙasar Gambia ta sanar da kama 'yanci rani fiye da 780 da ke ƙoƙarin tsallakawa Turai ta ruwa, kwanaki kaɗan bayan wani jirgin 'yanci rani ya kife a tsakiyar ruwa tare da hallaka mutane 30. Ruwan na Gambia a halin yanzu shine hanya mafi sauƙi da 'yanci rani a kudancin Saharar Afirka ke amfani da shi wajen tsallakawa Turai, duk da hatsarin da ke tattare da hanyar. Ma'aikatar cikin gida ta Gambia ta ce yawancin masu ƙoƙarin tsallakawa tekun matasa ne da ke ƙoƙarin shiga Turai domin samun rayuwa mai inganci. Takaitattun labarin kenan. Kar ku manta ku follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗauka hankalinku a comment section. Mun gode.